Malam, za mu so mu san sunanka.
Sunana Abdulmajid Lawal.
A taƙaice, Malam Abdulmajid Muhammad, ka kasance ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan makaranta mai albarka na makarantar Markaz da ke nan abin nan makaranta da ke ƙarƙashin jagorancin daraktan ilimi na ƙungiyar Jama'atu da Da'awa Iqamatus Sunna reshen babban birnin tarayya Abuja. Ka kasance ɗaya daga cikin ɗalibai wanda ya azurta ku da kasancewa cikin wanda suka yi sauka a wannan shekarar. A matsayinka na ɗalibi na kasance daga cikin wannan makaranta, za mu so mu ɗan ji tarihin rayuwarka, malam, a taƙaice.
Tarihin rayuwana shine, na farko dai na tashi tun ina yaro ƙarami, bana da wani abu da nake yi face karatu. Bayan karatu ba wani kasuwanci ko wani abu dai haka dai mai makamanci da kasuwancin, karatu ne kawai a aikina. Har wa yau karatun ina cikin yin shi ne, sai dai mu roƙi Allah, Allah ba mu ilimi mai albarka. Shine wannan amsan tambaya.
To malam, a matsayin ka na ɗalibin ilimi wanda ka fara karatu, yanzu za a iya cewa ka fara karatu ne saboda yanzu sauka da kuka yi, ban sani ba ko hada hada ne kuka yi. Hada hada ne kuka yi?
A'a, mun yi sauka ne.
Sauka so. To amma malam, a matsayin ka na ɗalibi wanda ka fara karatu yanzu haka, za ka iya bayyana mana ƙalubalen da ka fuskanta wajen karatu yanzu?
Na'am. Gaskiya ba a samu ƙalubale ba wajen karatu, sai dai gaskiya an samu alkhairi sosai. Da shike karatu ne gaskiya wanda idan ka tsaya ka natsu za ka samu ilimi kuma za ka same shi mai albarka. Idan ka yi imani da Allah, to za ka samu ilimi mai albarka. Gaskiya dai karatu alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Kuma gaskiya an samu ci gaba sosai, an samu canji. Na'am, assalamu alaikum.
To malam, za mu so ka saka bayyana mu a taƙaice nasarorin da ka samu a matsayin ka na ɗalibin ilimi a wannan makaranta mai albarka. Kaɗan daga cikin nasarorin da ka samu a wannan makaranta mai albarka.
Na'am. Gaskiya wannan makaranta na samu nasarori sosai. Domin na zo wannan makaranta gaskiya ban iya karatu ba lokacin da na zo wannan makaranta. Amma yanzu da yake na zo wannan makaranta kuma an riƙe ni amana, an riƙe ni riƙo mai muhimmanci, ina ma malamai na biyayya, ina musu ɗa'a da biyayya, to sai Allah ya taimake mu na samu ilimi a wajensu. Da shike su ma dai masu kula ne gaskiya, suna da kula akan ɗalibai. To ina sa ran cewa duk wanda ya zo in dai wannan makaranta ce, insha Allahu zai samu ci gaba kuma zai samu canji. Domin lokacin da na zo gaskiya idan ina karatu ma wani lokaci sai ka ga yara suna dariya ta saboda ban iya ba. Amma da yake na mai da hankali na, ko in ce an riƙe mu amana da ƙarfi, idan ka so idan baka so ba dole sai ka yi karatu. To shi yasa gaskiya karatu na samu canjin karatu sosai, kuma alhamdulillah Allah saka da alkhairi.
To a matsayin da kake yanzu tunda ka yi sauka, kana da burin kana so ka ci gaba ka kai matakin hadda kuma wannan ya wadatar da kai?
Eh, gaskiya ina da burin in ga cewa na shiga haddan nan.
Me dalili?
Dalili na saboda gaskiya karatu yana da muhimmanci.
Na'am.
Kuma gaskiya ina son rayuwata ta kasance saliha, rayuwata ta kasance ta ƙwarai, ko ba gaskiya ba, shine kawai.
Masha Allah. Me malam, daga cikin a matsayinka na matashi wanda suke tasowa ke gina rayuwanka, kai ɗalibin ilimi, malam, kana da burace-burace wanda ke so a rayuwarka. Za mu so mu ji manyan-manyan burace-buracen ka wanda suka kai ka da sanadiyar tsira gaban Allah gobe kiyama da kuma nan duniya.
Gaskiya burina shine in ga na zamanto Alaramma ko kuma malami haka dai mai yaɗa da'awa.
Allahu akbar.
Shine a babban gurina.
Na'am.
Kuma ta ƙarƙashin wannan makaranta nake so insha Allahu, in dai Allah ya sa, ina son Allah ya taimake ni ta wannan lokaci kuma da addu'ar ku mallam.
To malam, Allah ya muka gurin Allah ya shiga muka gurin nan.
Amin.
Muna godiya sosai da ba mu lokaci. Allah ya saka kai.
Amin.
A malama, za mu so mu san sunanki.
Sunana Aisha Sani.
Masha Allah, Malama Aisha Sani, muna miki barka da zuwa wannan kafa mai albarka. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. A fatan kasancewa ki ɗaya daga cikin ɗalibai da Allah ya azurta ki, ya azurta ku kasance cikin wanda kuka sauka a wannan makaranta na Markaz. Za mu so mu ɗan ji tarihin rayuwanki a taƙaice cikin kalma 2 zuwa 3 insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Aisha Sale, shekara na 16. Ni ɗalibar makarantar Markazul Muhajirin wal Ansar ne.
Daga wace jihar kika fito?
Ni 'yar Bauchi, jihar Bauchi.
Na'am. Position ɗinki a family ɗinku?
Ni ce 'Ya ta uku, third born.
Masha Allah. Za mu so malama mu so mu ji abin a matsayin ki na ɗaliban ilimi da kika fara yanzu karatu, duk da cewa kin yi sauka ne yanzu, ban sani ko hadda hadda kika yi ba.
Eh, muna hadda.
Hadda hadda kuka yi yanzu?
Eh.
Yanzu kin haddace Alƙur'ani gabaki ɗaya? Kike kuna kai ne yanzu?
Eh, muna kan hadda.
Za mu so mu ɗan ji ƙalubale a taƙaice da kika fuskanta a matsayin ki na ɗaliban ilimi da kika fara karatu a yanzu.
To, alhamdulillah dai za a ce dai, amma ba za a rasa ƙalubale kaɗan kaɗan ba. Ɗaya daga ciki shine dole mutum dai jajircewan da dole sai ka yi. Kuma ka ga yanzu dole mu haɗa karatun boko da islamiyya. Dole mu nemi yadda za a ƙalubalen dai da muke samu, samun balance tsakanin makarantar islamiyya da makarantar boko. Ba hali a ajiye ɗaya, dole a tafi da biyun a lokaci ɗaya. A kuma yanzu alhamdulillah dai muna dai ƙoƙarin yin hakan. Muna tabbata mun je makaranta, in mun dawo mu zo islamiyya, mu zo mu yi hadda. Shikenan, iya kawai dai ƙalubalen da zan iya cewa kenan.
To a matsayin ki na wanda kika fara karatu a yanzu, duk da cewa ina maimaita wannan magana cewa yanzu kika fara karatu.
Na'am.
Tunda yanzu kika yi abun nan sauka, za ki iya bayyana mana da tsakanin farawan karatun ki zuwa yanzu waɗanne nasarori kika samu a rayuwarki?
Alhamdulillah, farko dai shine tunda dai bari dai magana ta karatun Kur'ani. A duk lokacin da ko kake jin baƙin ciki, mutum yake jin baƙin ciki, ko ni in ce nake jin baƙin ciki, in na buɗe Kur'ani na karanta sai in ji duk damuwa na sun tafi. Kuma na karanta Kur'ani sai in ji alhamdulillah dai makomai kuma ya zo min sauƙi. Kuma ta hanyar karatun Kur'ani, to muna zuwa dai musabaƙa, muna zuwa musabaƙa a nan dai daga makarantar mu na Markazul Muhajirin wal Ansar. Ta hanyar Kur'ani ɗalibanmu da yawa sun samu nasara da yawa ta hadda.
To a wane saƙo ke da shi wanda za ki isar wa sauran ɗaliban ilimi ko kuma sauran mazauna gida wanda ba sa zuwa makaranta domin ya zama to kin tunatar da su ko kuma kin kinsa su akan yin karatu yadda ya kamata?
Yanzu karatu wajibi ne. Ga Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, "Talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin." Manzo Allah ya nuna cewa wajibi ne kowa ya je ya nemi ilimi. A cikin farkon ayoyin da aka fara saukowa a cikin Ƙur'ani, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Duk wa'annan maganan ilimi ne. So ilimi dai abun muhimmanci ne da ya kamata kowa ya je ya neme shi ko ta halin yaya ne. Duk shekarunka dole dai ka nema ilimi. Shine.
Wane menene burin ki a rayuwa yanzu a matsayin ki na ɗalibin ilimi da ke matashiya yanzu kika taso? Kina da wasu burace-burace wanda kike cimma? Shin aure ne a gaban ki ko kuma a'a kina da wani buri wanda bayan kafin shi kina da wani buri da kike so ki cimma a rayuwa? Menene shi? Muna so mu ji shi.
Na'am, ina da buri biyu yanzu dai.
Na'am.
Na farko ina so in zama shahararriyar malama, malamar addinin Musulunci, in zama ina wa'azi ga 'yan uwana musulmai.
Malama Zainab.
Na'am, kamar Malama Zainab Jafar.
Masha Allah.
Sai kuma ina so in zama gynecologist, malam likitan mata kenan, da zan iya ma wa 'yan mata taimako in na zama likita kyauta. In taimaka mutane, in gina makarantar Islamiyya, in sa yara mata su shiga.
Masha Allah. To malama muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa albarka. Kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu ne kai tsaye daga nan Markaz makarantar babban shehin malamin mu, daraktan ilimi na nan babban birnin tarayya Abuja, Sheikh Abdulrahman Abubakar Azanfari. Kuna tare da ni Sufyan Abdullahi, ɗaya daga cikin membobi na social media daga nan babban birnin tarayya Abuja, Assistant Online Secretary. Muna tare da ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta ɗin mai albarka. Malam, za mu so mu san sunanka.
Sunana Abdurrahman Ibrahim.
Masha Allah. Malam Abdurrahman Fadilatu Sheikh, malam muna so mu ɗan san tarihin rayuwanka a taƙaice.
Na'am. Alhamdulillah, tarihin rayuwana a taƙaice, ni dai mutumin Kaduna ne, a Kaduna aka haife ni, amma iyayena gaba ɗayansu mutanen Katsina ne. A gaba ɗayansu sun yi rayuwa a Katsina ne, suka dawo Kaduna daga baya. So an haife ni a Kaduna, sannan a Hayin Rigasa, kuma na fara karatuna a Hayin Rigasa, a nan ne karatu tun daga aji ɗaya har na yi sauka, na yi mutawassit, na yi thanawi, duk a cikin Hayin Rigasa. A nan wuraren ne karatuna, sannan kuma Na yi hadda a cikin Hayin Rigasa. Bayan nan na ɗan yi karantarwa kamar makarantar da na yi karatu, ina gamawa na ɗan fara karantarwa a nan, wato Madrasatu Adamu Abdullahi. A nan na fara karantarwa kuma a nan ne karatuna gaba ɗaya. So daga baya kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu wannan makaranta mai albarka, Markazul Muhajirina wal Ansar. So alhamdulillah, wannan makaranta ba iya ainihin wato ɗalibai kawai ke ɗiban ilimi a ciki ba, sakamakon wannan babban malami namu da muke da shi, a Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari. Na zo na karanci littattafai kala daban-daban, sannan ko bayan haka babban abin da na ƙaru da shi a cikin wannan makaranta, wanda ni na zo karantarwa ne kuma ba koya na zo ba, na karanci ruwayar Warshu tun daga farko har ƙarshe. Sannan ko bayan haka na sami ido a sauran ruwayoyi, sakamakon muna da ɗalibai waɗanda suke yin hadda da ruwaya mabambanta. To alhamdulillah, wannan shine takaitaccen a tarihin rayuwana. Sannan kuma sai ainihin wato ɓangaren makaranta. So na zo na samu makarantar nan dama ta daɗe sosai, amma dai ni na fara makarantar nan tun daga 2001 ne ina tsammani, ko 2000 ne, na ɗan yi shakka. Na zo wannan makaranta, daga nan aka ɗora da ni har izuwa yanzu insha Allah da kuka ji ni ina yin wannan magana. 2020, 21 ko 2020.
Okay. To, Malam, ba mu sani ko malam yana da aure ba.
Afwan. Eh, ƙwarai ina da aure.
Masha Allah. Malam, za mu so mu san adadin matanka.
Ina da mata guda ɗaya ne, sannan kuma da yaro guda ɗaya.
Na. Allahu Akbar. Masha Allah.
Sunan babana gare shi amma inkiya Amir.
Masha Allah. A akar mu kalla matsayinka na babban malami wanda ka faɗi wannan tarihin a taƙaice. Malam, mun san rayuwa ba ta iya faruwa haka ba, abin nan ba tare da ƙalubale a ciki ba. Za mu so malam mu ce a taƙaice ƙalubalen ka fuskanta a matsayinka na ɗalibin ilimi kuma malami a yanzu da ka fuskanta a rayuwa.
Ta, alhamdulillah, an fuskanci ƙalubale kala daban-daban kuma nau'i kala-kala. Ƙalubale na farko shine na lokacin da ni ina yin karatun. Gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala, tun daga ƙalubale na yanayin tufafi da wurin zama da yanayin abinci da sauransu. Dama mu ɗalibai mun saba da irin wannan gaskiya. Sannan kuma aka zo aka fara harkar malinta. So idan mutum yana karantarwa zai zama kamar wani jagora ne cikin al'umma, zai fuskanci ƙalubale wurin ɗaliban shi, wurin iyayen ɗaliban da kuma wurin sauran malamai da abubuwa, sai dai haƙuri kuma daga baya sai a samu nasara akan haka. Wannan kaɗan daga cikin ƙalubalen da aka ɗan fuskanta kenan.
Malam, ƙalubale da ka fuskanta wannan fannin rayuwarka. Malam, za mu so mu ji ɗan ƙalubalen ka fuskanta a matsayinka na malamin Islamiyya wanda ke karantar da ɗalibai. Malam, za mu so mu ɗan ji wani ƙalubale ke fuskanta ɓangaren abin shafi karantarwar Islamiyya. Don daga cikin koke-koke da mafi yawanci uwaye suke shine suna cewa misali mafi yawanci malamai yanzu ba sa karantar da ɗalibai da ya kamata ingantaccen ilimi da ya kamata. Shin malam, me kake ganin ya kawo wannan matsala, kuma menene babban ƙalubalen kake ganin ke kawo wannan maganar cewa ba ɗaliban ilimi ba su samun ingantaccen abin nan karatu yanzu?
Babban ƙalubale akan wannan shine, wato su iyayen yara suna so ne yaransu su iya karatu cikin sauƙi, sannan kuma ba tare da samun matsaloli ba, ba he a cikin wasa da sauransu haka suke so su iya karatu. Kuma maganar gaskiya shi karatu ba haka yake ba. So sai an dage, an jajirce. So a cikin wannan irin wannan ne ake samun waɗanda ake samun matsala da su ta ɓangare. Amma maganar gaskiya shi ilimi koyon shi ba a koyon shi cikin sauƙi. Ba a koyon ilimi cikin sauƙi. So sai an dage ƙwarai da gaske. Daga cikin misali ƙalubalen da muka samu, akwai wanda zai kawo ma yaro, kana iya bakin ƙoƙarinka, yaro yana karatu, yana zuwa kai tsaye, kawai sai ya samu wani abu guda ɗaya wanda aka samu kuskure, kawai sai ya tsokaci akan wannan matsalan. Kamar misali yanzu akwai wani yaro da kawai baban shi ya zo ya ce Ya kai yaron boko, da ya kai shi ɓangaren makarantar boko, da aka kai shi dududu bai wuce shekara 1 ba, gashi yaro yanzu har ya iya lissafi. Amma an kawo shi ɓangaren islamiyya ya kai wurin shekara 2, har yanzu bai ji yaro yana larabci ba. So kuma abin da shi ya kasa lura shine boko su iyayen gaba ɗaya ba sa mai kowane yare sai turanci. To a gida tun daga nan ya samu abin, to sai yake comparing da kuma islamiyya wanda a gida inda ya je ajiye littattafai suke ba sa karantawa ko kaɗan. Sai dai a nan ne za a tsare su, a nan su yi karatu su iya, a nan su haddace, a nan ma haddan. Amma matsalar da muke samu da su shine ba sa mai da hankali a gida su yi karatun da ya dace. Wannan shine.
Malam, za mu so mu ɗan je a taƙaice, duk da cewa lokacin na ƙure mu, shine nasarorin da ka samu a rayuwa, nasarori.
Gaskiya nasarori alhamdulillahi da yawa.
Na'am.
Kaɗan daga cikin nasarorin da na samu shine a ta hannuna na yaye ɗalibai wanda ban san adadi ba.
Allahu Akbar.
Akwai waɗanda na yaye suka yi sauka wanda ba zan iya lissafa ba, wanda tun lokacin da dai sauka a 2013, tun daga wannan lokacin shekara ɗaya kawai na ƙara gaba na ci gaba da karatu, kuma ina ɗan lura da wani aji da aka bani inda na yi karatu. So daga lokacin da na fara riƙe makarantar da na yi karatu, tun daga lokacin da aka kai 2016, tun daga wannan lokacin na fara yaye ɗalibai a hannuna. Alhamdulillahi an yaye mutanen kirki sosai kuma sun yi karatu, ga kuma mahaddata wanda suka hadda ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Malam, a matsayinka na babban malami,
Ɗalibi dai. Kuma yanzu haka yanzu koya muke yi.
A matsayinka na malami yanzu wanda kake kana karantarwa, wane shawara kake da shi ga sauran makarantunmu wanda suke duniya gabaki ɗaya da kuma sauran ɗaliban ilimi wanda suke karatu da kuma sauran malamai akan abin shafi gina ingantaccen ilimi da tarbiyya a mahanga addinin musulunci a nahiyar Afirka gabaki ɗaya?
Na'am. Shawarar da nake da shi ga sauran makarantu shine duk wani tsegumi da ake samu na ɓangaren karantarwa, a yi haƙuri.
Na'am. Na'am.
Nasara tana nan zuwa insha Allah.
Insha Allah.
Saboda haka a yi haƙuri, a ƙara mai da hankali, kawai a kula da amanar da iyaye suka baku na ɓangaren karantarwa. Insha Allah in dai suka yi wannan za a samu nasara. Sai kuma sauran ainihin wato malamai.
Na'am.
Shawarar da zan basu shine ba a samun nasara cikin sauƙi.
Tabbas.
Duk wata nasara tana tare da matsalolinta da sauransu. To saboda haka duk abin da mutum ya samu ya koma zuwa ga Allah, ya yi haƙuri, wata rana sai labari. Wannan shine.
To malam, muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya sanya albarka, mun gode sosai.
To amin summa amin. Amin summa amin.
Yanzu haka a babban darakta na ilimi na ƙungiyar jama'a ce Jami'ar Iqamatus Sunna da ke nan reshen babban birnin tarayya Abuja, kuma darakta na musabaka na nan FCT Abuja, har ila yau shugaban wannan makaranta mai albarka ta Markazin Muhajirin wal Ansar da ke nan garin Dutsen Alhaji, babban birnin tarayya Abuja. A akramakallah, muna maka maraba da zuwa wannan kafa mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akramakallah, za mu so mu san sunanka.
Suna Abdulrahman Abubakar Muhammad Azamfari.
A babban shehin malami, a kasancewa ka wanda ke shahararren malami a wannan nahiya mu ta Afirka mai albarka, malam, za mu so masu kallon mu su san tarihin rayuwarka a taƙaice.
To, ni ba shehin malami ba ne, ba ma ɗalibin ilimi nake ba, nema nake in zama ɗalibin ilimi shi a gaskiya. Kuma ga magana Allah ya shaida, al'umma su shaida ni ba malami ba ne, ban ma kai ɗalibin ilimi ba tsakani da Allah. Amma ina neman in zama ɗalibin ilimi, kuma Allah ya ga dama ya man baiwa in zama malami daga cikin malamai, ina fata haka wurin Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ni ba wani ba ne illa Abdulrahman ɗan Abubakar Azamfari, wanda aka haife ni ainihin a ainihin wata ruga da ake kira Ganuwaje a gundumar Nahuce a ainihin Bungudu Local Government a jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Sannan na fara karatu ga mahaifina har lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa bayan shekara 40 da suka wuce. Sa'an nan na zo na ɗan shiga karatun nizamiya daga baya, Na samu certificate na secondary, primary, secondary, har da certificate na digiri a ɓangaren Larabci. Ɓangaren Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da fiqihu da sauran lugal Arabiyya wadda ake karatu ta zaure, to ina ɗan shekara 2 nake yi har yanzu ban bari ba. Kuma muna nan Abuja muna ƙoƙarin karanta da abin da Allah ya hore muna, kuma muna ƙoƙarin ƙara karatun har yanzu. Wannan shi ne.
A akramakallah, za mu so mu san yanayin adadin matan da kake da su yanzu.
To, mata na ga yanzu uku ne.
Masha Allah.
Ɗaya Allah ya mata rasuwa
Allahu Akbar.
ɗan kwanakin inda na baya.
To, mutum na baya.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbal alamin. A akramakallah, matsayinka na babban shehin malami wanda an daɗe a cikin gwagwarmaya mai albarka, mun san Allah ya albarkace ka da zuriya ɗayyiba, za mu so mu san adadin 'ya'yan da Allah ya baka.
A ban san iyaka da 'ya'yana ba yanzu.
Allahu Akbar.
Gaskiya ban san su bidabɗi dai in ce su kaza ne, ban sani ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya musu albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa musu albarka. A akramakallah, wannan makaranta mai albarka ta Markaz Muhajirin wal Ansar, mutane suna ta jin labarin wannan makaranta ko dai a kafafen sada zumunta ko kuma a bakunan al'ummar musulmi, kuma a bakunan sauran al'ummar musulmai, musamman ma malama da sauransu. Malam, za mu so mu ɗan ji tarihin wannan makaranta mai albarka a taƙaice.
Wallahi wannan makaranta makaranta ce wadda kai, wannan tarihi yana da yawa. Ita dai ga ta nan, asalinta da aka sa mata Markazul Muhajirin wal Ansarul Islami, asalinta shine na zo mu baƙi ne muka zo a nan Abuja dan da'awa, kuma da'awa ita ta kawo mu, kuma mun gode ma Allah har yanzu Allah ya bar mu muna nan muna yi. To muka zo muka fara karatu a nan Dutsen Alhaji, muka kuma barta muka koma Kubwa Federal Housing, daga Federal Housing muka koma Badar, daga Badar kuma muka sake dawowa dai a gida a nan Dutsen muka buɗe wannan makarantar. To daga lokacin makarantar ta tsaya har zuwa yau na 2001. Kuma su almajiran da suke ainihin nan Dutse, akwai wanda muka yi karatu da sunan farko, kuma da muka koma Federal Housing Kubwa 313 kuma suka bi mu, sannan suka bi mu kuma har Badar can 21 Kubwa dai, kuma da su kuma muka sake dawowa. To sai na sa musu suna Muhajirai. Sai kuma waɗanda suke nan Dutse su ba su bi mu ba, amma dai suna nan Dutse, kuma wasu suka zo suka same mu a nan Dutse, 'yan Dutse ne, sai muka sa musu Ansaru. Sai muka ce to makarantar Markazul Muhajirin Ansarul Islami, duba da ainihin asalin Muhajirai da Ansaru na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Allahu Akbar.
To shi yasa asalin sunan gwagwarmaya ce ta sa aka yi sunan gaskiya. Kuma dai 2001 aka buɗe ta, da ina ganin mutane kamar mutane guda bakwai a cikin kuma wata zana, abin aka kakkafa itatuwa aka sa zana, an dai an san zana, ina ganin ciyawa ce aka abin aka sa leda sama, irin wannan leda ta buhu, da ita aka fara makaranta har abin da ya kawo yau yayi gashi yau har da masallacin Juma'a, ga laburari, ga azuzuwa, ga kuma abubuwa da alhamdulillah an gode ma Allah.
Masha Allah. Akramakallah, a matsayinka na babban malami da an daɗe cikin gwagwarmaya, mun san rayuwa ba ta yin nasara haka ba, ba a kai inda aka yanzu ba, ba tare da ƙalubale ba. Za mu so mu ɗan ji ƙalubale da aka fuskanta a matakin rayuwa.
Ƙalubale shine wanda na fuskanta a matakin rayuwa shine wato jama'a ba sa fahimta ta. Wannan abu ne man ciwo. Jama'a ba su fahimta ta. Wallahi mutane sun ɗauka ni mutum ne mai zafi, amma wallahi ni bani zafi.
Allahu Akbar.
Allah haka suka ɗauke ni, ba a fahimta ta. Yawwa, wato ana tsoron ma wani lokaci wani tsoron yana tsoron ma ya ɗan tunkare da wani abu sai ya jaye, da ya tunkara da ya samu sauƙi. Ina da sauƙin shawo kai, ina da sauƙin shawo kai abubuwa sosai, ina da sauƙin shawo kai, amma matsala shine in mutum ya faɗo ne a sama ya nuna shi namiji ne, to ƙarya yake. To nan ne matsalar muke jama'a suke samun matsala da ni. Amma da za a bi ni a hankali to dahir kowa sauƙin abin nan. To wannan shine matsala. To wannan rashin ba a fahimce ni ba ya sa in fara karatu a nan mu samu matsala, in koma wani wuri mu samu matsala, in koma wani wuri mu samu matsala, in koma wani wuri mu samu matsala. To wannan daga cikin abubuwan da na fuskanta na matsaloli, jama'a suka ƙi taimakawa tun ina da ƙarfin karantawar har ma tsufa ma ya zo.
Gashi wannan daga cikin matsaloli gaskiya saboda Allah.
A akramakallah, za mu so tunda mun ji ƙalubalen, za mu so mu ji nasarorin da aka samu.
A nasarori alhamdulillah, tunda dai alhamdulillah a yanzu dai almajirai waɗanda aka zauna aka karatu tare da su kuma suka zama manyan malamai, suka zama daktota, gaskiya suna da yawa. Daktota na boko, zallan boko, kuma alhamdulillah abokan karatunmu ne da waɗanda suka yi daktota ɓangaren addinin musulunci da alƙur'ani suna nan da yawan gaske daga Ƙauran Namoda Gusau da kuma nan Abuja. Kuma sun buɗe manyan makarantu da manyan masallatai, sun zama manyan masu da'awa wanda sun wuce mu da karatu nesa ba kusa ba. To wannan kaga babban nasara ce. Kuma gashi alhamdulillah tun ba mu da wurin da namu na kanmu, amma kai muna da wuri namu na kanmu. A yanzu ina da wannan wuri inda muke ciki a yanzu, kuma ina da shi a Gusau. Shi ma insha Allahu ta'ala reshe ne na ita wannan makarantar. Ita ma in Allah ya so ana ce ana neman izinin gini, shi ma muna fata insha Allahu ta'ala a gina ta.
A akramakallah, menene yanzu a rayuwarka wanda idan ka zauna ka tuna da shi kakan je ka maka zafi, yakan ɓata maka rai, wanda kowane ɗan adam yanzu a rayuwa yana da wannan ciwo, wanda idan ya zauna ya nazari ya tuna da shi yakan mishi ciwo sosai? Za mu so mu ji shi, akramakallah.
Bai. To mafi girman abin da ya fi damuna shine rashin karatu. Eh, saboda ko da muka tashi ruga aka haife mu, kamar na ce maka an haife da wata ruga da ake kira Ganuwaje. To ba abin da muka sani in ba kiwo ba da noma. Amma mahaifinmu dai ya yi karatun shi na allo, bayan shekara 40 ya fara karatun allo kuma ya sauƙi Alƙur'ani. To ya samu tashi gidan karatu tun ina ɗan shekara 2 ya sa ni ya fara karatu da ni Abasimi Hakuri ila akhirihi. Ban dai sauka a hannun shi ba, amma na sauka a hannun wani almajiri. To rashin samun damar yin karatu, Allah ya sa an haife ni daji, yawwa, rashin samun damar yin karatu, wannan shine baƙin ciki na ne.
Menene yake faranta maka rai wanda idan ka tuna da shi kan faranta maka rai a rayuwa?
Farin cikin shine kuma ɗan gwargwadon alhamdulillah abin da samu na karatun, cewa ni ɗin nan fa Bafulatani ne mai kiwon shanu, mai rataye sanda da adda da malfa da goran ruwa. Kuma alhamdulillah gashi na zo na shigo wani wuraren da ba za wanda ya sani can da in ya gani yanzu ba zai taɓa cewa ni ɗin ba ne. To wannan cikin cikin na samu na ilimi mai albarka, to wannan shine abin farin ciki. Dan ina da yaƙini, na gode ma Allah, ban samu ilimi mai yawa ba amma na samu mai albarka. Kuma wannan na da alaƙa da addu'ar mahaifi, da addu'ar mahaifiya, da addu'ar malamaina. Har yanzu ban yi tsammanin na saɓa da wani malami na ba daga cikin malamai, malamin daga cikin ɓangaren ahlus sunna ne, yan izala ko sufi ne ɗan ɗariƙa. Ban taɓa samun matsala da wani malami da ba, kuma ban samu matsala da mahaifina ba, ban samu matsala da mahaifiyata ba. To wannan na daga abin da yake faranta man rayuwa.
Akramakallah, za mu so a matsayinka na malami wanda ke kana ka assasa makaranta aƙalla guda biyu, yanzu kana magana akwai wata da kuke ƙoƙarin abin nan gina ta a nan Gusau. Malam, za mu so ka ba da shawara zuwa ga sauran makarantu namu wanda suke nan, kama daga kan makarantu na abin nan Sarawiyya, makarantun firamare na sakandare suke da alaƙa da addinin musulunci, ɗaliban ilimi da kuma sauran malamai ire-iren ka wanda suke karanta, wani shawara ke da su zuwa gare su, saƙo na musamman wanda ya zamanto gabaki ɗaya an haɗu, an haɗa ƙarfi da ƙarfi, an gina addinin musulunci daidai da gwargwado dai, an dai gina dai tarbiyyar addinin musulunci.
Saƙon da nake da shi game da wannan saƙo ne mai nauyi ƙwarai, saboda saƙo ne wanda ke buƙatar jari. Ya zama kana da jari kai malami mai karantarwa, ko kana da wani almajiri mai albarka da ya ɗaure maka gindi, ko wata ɗaliba mai albarka da ta ɗaure maka gindi ɓangaren abin da ya shafi dukiya. To wannan shine farkon abin da zai sa saƙon nan nawa iya shiga. Ya zama mutum na independent, yana zaman kansa, ba ɗan allazi wahidun ba, ba ɗan allazi ba mabaraci ba, malami mabaraci ba. Saƙon shine mu yi ƙoƙari mu gina makarantu na tsangayu, karatun allo, karatun islamiyya, tsari na tahfizi, firamare, nursery, university, na tsallake secondary har university. Mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun samar da su, sannan kuma mu gyara syllabus ɗinsu da curriculum nasu, mu sa tarbiyya, mu mayar da kalan karantawan mu ta Alƙur'ani da ta addini irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai kamar ba, a'a, irin ta annabi. Karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam karatu ne tare da aiki. A karanta Qur'ani, a san fassarar shi, sannan kuma a yi aiki da shi ko ba tare da gaugawa ba. Hata duk wannan buki da muke yi na sauka da sauransu, duk lalura ke sa muna yin shi, saboda mun shigo cikin wani ribibi na al'umma suna yi. Idan ba mu yi ba za mu zama kamar wasu daban, kuma jama'a da yawa da ya kamar su saurare ba za su saurare mu ba. To ittikhabu akhafi dararaini ne. Karantawan mu ya zama mun sake canza ta zuwa karatu da ainihin fahimtar shi da kuma yin aiki da shi. To wannan shine zai sa a samu tasiri, kamar da cikin shekara 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karantawa, kuma tasirantuwa take tanan tana tasiri har ya zuwa yau. Wannan shine kawai tarbiyya ibinan sakona ga makarantu. Domin matsalar muke samu shine za a sauka, za a haddace, za a je a yi musabaka, amma babu ɗabi'o'i, babu aiki da shi, babu wata alama da za ka gani cewa wannan ma'abuci Qur'ani ne. Alhali shi karan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ɗabi'o'insa da halayensa da ya fi kowa a duniya, ya shugabanci dukkan manzannin Allah, halayen nan dai suna nan ba su wuce na Alƙur'anin ba. An tambayi Aisha miye ɗabi'unka, miye ɗabi'o'in Annabi, ta ce kana khuluquhul Qur'an, halayensa Alƙur'ani ne. To kaga ta ya za a yi mutum ya zama halayensa Qur'ani? Dole sai ya san Qur'anin, sai ya san ma'anar shi, kuma sai ya yi aiki da shi. To wannan shine ainihin shara. To ai kaga wannan shara ko ba za ta yiwu ba ga wanda yake dan alizi wahidun. Dole ba zai yiwu ba. Mutumin da yake jiran almajiri ya kawo kuɗin makaranta, in ba haka ba yaro ya kori yaro, ya kori almajiri. Su kuma idan almajirai aka kawo almajirai ba a yi masu sauka ba da wuri-wuri su cire yaransu. Kaga dole ka saukar ko da yaron bai aikin, ko da baro bai fahimta ba. In dai har karantar da Qur'ani ta zama business ga mai karantar da shi, to har abada wannan karatu ba zai taɓa tasiri a duniyar musulunci ba. To dole ne mu mai da karantarwar yadda take, wa ma as'alukum alaihi min ajab. Haka annabawa suka karantar. To kaga dan haka nace maka farko dole yana da buƙatar adda'amul mali. Adda'amul mali ya zama akwai da'am na mali na dukiya, sannan akwai kuma da'amul ilimi ma shi ma ba a ilmiya, ya zama mutum yana da ƙoshin, yana da gwargwadon ilimin da zai iya koyawa da kyakkyawan manufa da ikhlasi. To da haka wannan shine a taƙaice ni shawarata.
A akan kana tambaya ta ƙarshe ko kuma shawarar da muke nema ko kuma alfarmar da muke nema ta ƙarshe shine muna so ya zamanto ka yi kira ga gwamnati, kira na musamman ga gwamnati, saƙo mai isarwa wanda zai isar ga kunnensu, wanda zai zamanto ka yi kira gare su akan abin shafi gina tarbiyya al-Islam.
Allah saka ma alkhairi. Kiran da nake ga gwamnati da mu gabaki ɗaya game da abin da ya shafi littafin Allah, babu shakka kamar da Dr. Professor Bashir Ali Umar ya zo wannan, ya zama babban bako a wannan walima ya faɗa, Ƙur'ani shine mafita. Duk gwamnati da take son ta samu 'yan ƙasa na gari wa'inda ba za su iya yin kidnapping ba, ba za su yi sata ba, ba magana su yi kidnapping ba, ba magana su yi sata ba, a'a, hatta tsintuwa idan sun yi sai sun shekara ɗaya suna neman mai ita. Wannan su ne musulmai, su ne ma'abuta Ƙur'ani. To mutumin da zai yi tsintuwar dukiya daga shi sai Allah sai dukiyar nan, ya taya zana yana biɗan mai ita tsawon shekara ɗaya, to ina magana kidnapping gare shi, ina magana sata, ina magana fashi da makami, ina magana yahu yahu, ina magana 419, ina magana cin hanci da rashawa, da EFCC da ICPC duk sai dai a watsa su a cikin sauran ma'aikatu, amma ba su da wani aiki, sai dai bara gurbi kawai za su rage. Saboda haka gwamnati ta daina shan ƙawayen kunu, ta tsaya ta taɓo matsalar, ta je inda za a yi maganin matsalar, shine tarbiyya, kamar kuma da Ƙur'ani. Tarbiyyar nan kuma da Ƙur'ani ba ta yiwuwa sai an san ma'anarsa, sai an iya karanta shi, sai an fassara shi irin fassarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya yi. A fahimce shi fahimta irin wadda Annabi ya yi, sahabbai suka yi, to sai a ɗabbaka shi a wajen aiki. To za a samu zaman lahiya, za a samu ƙaruwar arziki, za a samu haɗin kai. Sai an waye gari ga katangar Kirista, ga katangar Musulmi, amma su shekara 100 da su da zuriyarsu wuri guda. Wannan ya hita ya je harkar shi, wannan ya hita ya je harkarsa, su haɗu su yi kasuwanci, suna zannen su lafiya.
Kowa ya yi addinin shi. Haka annabi ya rayu da Yahudawa bara gurbi a Madina. Sai su ne da kansu suka fitar da fitina da kansu. Suka zo suka duk da a lokacin ma idan sun tashi adalci sukan baro kotunan su su dawo kotun manzon Allah. To saboda haka babu abin da ya fi illa a koma Qur'ani, shi kaɗai ne littafin da zai warware mana kowace irin matsala a duniya baki ɗaya. To don haka gwamnati ta daina shan ƙauyen kunu. Magana consultancy a ce a je America a nemo ƙwararru ko a je waya, duk wannan wahala banza ce. Muna da abin da zai maganin matsalar mu gaba ɗaya. Ga dai shi yanzu matsalar muke fuskanta ba sata bace, ba fashi da makami ba ne, ba kisa ba ne, ba menene ba. To yanzu shi musulmi zai tsinci Ubay ibn Ka'ab babban makaranci sai da ya tsinci kuɗi kwatankwacin naira miliyan 3.5. Annabi ya ce ya aje wa'annan kuɗin tsawon shekara 3 yana neman mai su, shekara 3. Kuma yana da ainihin talauci amma bai taɓa ba. Magana kuma kisa da ake fama da shi wanda za a yi ta kashe mutane ana zubar da jininsu. Kyanwa ce wata mata ta zo ta ɗaure bata ba ta abinci ba, ta mutu da yunwa. Allah ya la'anci wannan mata ya sa ta wuta. In dai Allah a addinin Allah, a addinin musulunci an haramta taɓa ran dabba bisa zalunci kuma na iya kai mutum ga shiga wuta, to ina magana taɓa ran wani mutum, ballantana ma taɓa ran musulmi. To shi a dalili duk wani kauce-kauce za a yi, muna kira gwamnati ta mai da hankali ta dawo akan Qur'ani da sunan Annabi Muhammadu. Ko da waɗanda ba musulmi ba sun yi gaba da farko ko sun yi hayaniya da farko, daga baya daɗin abin zai sa su dawo su ce sun yarda su ma. Na'am.
Kan kalla afwan alfarma da muke nema ta ƙarshe, duk da cewa an ce kai babban malami ne, muna so a ɗan raina mana Qur'ani ko da misali abin nan ko da aya 2 ne zuwa 3 sai mu rufe da insha Allah.
Ai ni ba babban malami ba ne.
Akan kalla alfarma da muke nema kenan. Na'am.
Ni babban malami ba ne. Ni almajirin malamai ne. Ni almajiri ne, almajirin Sheikh Abu Umar Kano mane Gusau, almajirin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, almajirin Malam Hadi Suleiman, almajirin Malam Limamin Rabi'a, almajiri ne na malamai tari masu yawan gaske, ga sunan a jami'a, ga sunan ko'ina. In karanta aya guda?
Ko da aya ne kala.
Kai, subhanallah. Me mana?
Kan kala bismillah mu rufe abu saboda yana tafiya ana kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. إن شاء الله.
Masha Allah. Kan kala muna godiya, Allah ya saka ku alheri.
شكرا، بارك الله فيك. الحمد لله، ما شاء الله.
Kan kala sai ka leƙa wajen kamar suna kallon nan. Allah ya saka alheri.